Sannan mace ko namiji za su kasance kullum cikin fama da ciwo da raɗaɗi na gaba-gaba. Za su kamar nan ɗan yatsa su, ko nan, ko wannan, ko wannan, ko wannan, ko wannan, kamar targaɗe ya kama su gaba ɗaya. Yana musu zugi, da za ka taɓa hannun haka ko haka, za su ji kamar an karya hannun ne. Saboda me? Saboda poison da diabetes take watsawa. Ɗan adam yana da gaɓoɓi guda 360 a cikin jikinsa, wanda kowace gaba daga cikin gaɓoɓi 360, diabetics takan watsa mai poison wanda zai riƙa jin wa'innan gaɓoɓin suna mai zugi, suna mai raɗaɗi, tamkar abin da ba ke cewa targaɗe. Yadda ka san ka samu targaɗe. Targaɗe wata irin lalura ce wadda take alaƙa da jijiya da ƙashi da tsoka na ɗan yatsa ko yatsa, wadda da ta samu matsala, ko an buge ta ko an mutu, za ta riƙa ma wani irin zugi da raɗaɗin da bai da misali. To diabetics tana watsawa mai ita irin wannan poison ɗin a wa'innan gaɓoɓi nashi guda 360. Bayan wannan, diabetics tana watsa ma ido poison, kuma tana da ƙarfin da za ta iya kashe idon ya mutu gaba ɗaya, ya zan ba ka gani kwata-kwata, ba ka gani. Amma ba lokaci ɗaya take ba, tana watsa ma idon poison ne kaɗan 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 har ganin ka ya ɗauke. Don haka za ka riƙa ganin cewa idan kana da ciwon siga, ganin ka yana ma bishi-bishi, yana ma buji-buji, yana ma hayaƙi-hayaƙi, yana ma hazo-hazo. To ta fara watsa ma idon poison ne, domin ita duk wata halitta mai amfani da ke jikin ɗan adam, ido, memory, zuciya, ƙoda, hanta, saifa, garkuwar jiki da ake cewa immunity system da ke jikinka, wanda ita wannan garkuwar jiki tana yaƙi da ƙwayoyin cuta ne waɗanda za ka iya ci a abinci ko abin sha ko ka shaƙa ko kana bacci ko ka shiga toilet wanda baya da tsafta ko ka shiga biya buƙata a wajen zagayawa ka shaƙi wata cuta. To aikin immunity naka shine yaƙi da wa'innan ƙwayoyin cuta. To diabetics, farkon haɗarinta na farko ga mai fama da ita, kuma ciwon ya yi tsanani, ya yi shekaru har ya kai matakin da likitoci ke cewa chronic, to na ɗaya dai za ta riƙa watsa ma wannan immunity naka, immunity system naka poison, sai ya zan aikace aikacen da yake yi yana slow, yana yi da rauni, yana yi da rauni, yana yi da rauni, har ya zan immunity system na jikin diabetes patient ya riga ya zama hoto, baya iya yin aikin da ya kamata yi. Bayan wannan, haka take yi wa wato hantan mutum, haka take yi ma ƙoda. Amma fa idan ciwon ya yi tsanani, shi mai ciwon ko dai bai da ilimi akan ciwon, ko bai je asibiti aka gwada shi aka tabbatar da cewar yana da wannan ciwo ba, kuma aka ba shi shawarwari akan cewa mai wannan ciwo ba zai ci shinkafa ba, ba zai ci tuwon masara ba, ba zai ci semovita ba, ba zai ci abinci wanda ke da sukari ba, abin da ake cewa starch food da carbohydrate, duk idan zaka ci sai ka yi tsari. Misali, in zaka ci shinkafa, wake ya ninka shinkafar sau biyu, sannan kuma a sa ganye da yawa. Idan zaka ci spaghetti, a sa wake ya ninka wannan spaghetti yawa sau biyu, sannan a sa ganye da yawa. In zaka ci makaroni, wake ya ninka wannan ganye, wato waken da za a sa a cikin makaronin nan, yawan shi ya ninka makaronin su uku, sannan a sa ganye da yawa. Idan zaka ci koda irin su Indomie ne, a sa wake ya doubling din wannan wato Indomie kamar su uku, sannan a sa ganye da yawa. Bayani na gaba, ba hatta fruit, ba kowane fruit ake buƙata mai fama da diabetes ya riƙa ci ba. Misali, ba a yadda ya ci ayaba ba. Ayaba mai zaƙi, kar ka ci ayaba mai zaƙi, kar ka sha abarba mai zaƙi, kar ka sha lemu mai zaƙi, kar ka ci apple mai zaƙi, kar ka ci carrot mai zaƙi, kar ka sha gwanda mai zaƙi. Amma abu ne mai kyau ka riƙa cin cucumber da safe. A samu cucumber a wanke ta da kyau, a yayyanka ta, ka ci guda biyar kafin kai breakfast, ka ci guda biyar da dare kafin ka kwanta bacci, ko kuma a markaɗa ma guda biyar a blending ɗinta ka sha da safe kafin kai breakfast, a markaɗa ma guda biyar ka sha da dare kafin kwanta bacci. Sannan ana so abincinka ganyayyaki su fi yawa.